Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon bidiyon. A yau bidiyon mu zai bayani ne akan yadda zaka sa dan uwanka ya bibiye ka ta WhatsApp. Dan ganin yadda abin zai kasance, ko ku biyo mu a wannan bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da dawowa yan uwa. Kamar yadda muka gaya muku cewa za mu nuna muku yadda zaka sa dan uwanka ya bibiye ka ta WhatsApp, ko kuma dai wani naka ko budurwarka ko ma dai wane ne, yadda zaka sa ya bibiye ka ta WhatsApp saboda halin rayuwa. Yanayin yadda rayuwa ya canja, yanayin yadda zaka gana kidnapping din jama'a, da ka fita sai a ɗauke mutum, da mutum ya fita sai a ɗauke shi. To shi yasa muka yi nazari, muka abin nan, muka ainihin binciko muku wannan hanyar yadda zaka sa dan uwanka ya bibiye ka cikin sauƙi ba tare da wani ya sha wahala ko menene ba. To kawai yanzu abin da zamu shine mu je kai tsaye zuwa bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce fuskar wayanmu. To yanzu za mu shiga WhatsApp. Ga WhatsApp ɗinmu nan ya buɗe. To yanzu za ka nemo kanka da kanka a wayar. Ga shi nan yanzu ka nemo kanka da kanka a wayar ɗan uwan naka, sai ka shiga wannan abin ɗin. Ga shi nan ya nuna maka document, ya nuna maka camera, gallery, audio, location, contact. To mu abin da ya dame mu shine wannan location ɗin, sai mu danna shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe. Suka ce share live location, gashi nan, nan kuma send your correct location. To abin da za ka yi shine sai ka danna wannan share live location ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, nan yana nuna mana cewa 1 minute, nan yana nuna mana cewa kana so ya bibiye ka na tsawon awa 1, nan kuma yana cewa kana so ya bibiye ka na tsawon awa 8. To abinda da ya kamata ka yi shine ya danganta da adadin tsawon lokacin da kake tunanin za ka yi. Kawai ma a taƙaice kawai ka sa mashi awa 8. Gashi nan za ka iya rubuta mai saƙo, da Allah ka bibiye ni kaza, ko kuma dai ka rubuta duk ma dai saƙon da kake ganin zaka abin nan, zan je guri kaza, ka rubuta mai sunan wajen kaza kaza kaza, ya danganta dai. In ka zo nan sai ka danna wannan sending ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zai je zai tura kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani yana loading, yana loading. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya gama. Haka ne, har saƙon ya je zuwa ga ainihin wancan kenan. To yanzu ya za a yi shi wancan ɗin ya gani? To bari mu je mu gani. To shi ma bari mu je mu hau kan ainihin WhatsApp ɗin nasa. Kamar yadda kuke gani, shi ma ga WhatsApp ɗin nasa zai shiga. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan ga saƙon nan ya zo. Sai ainihin ga abin da suke rubuta cewa nan view live location. To bari mu danna. Kamar yadda kuke gani, gashi nan duk inda ya je, duk inda ya motsa, duk inda ya abin nan, duk inda ya sa kafa a mota ne ko a kafa ne, kana kallon sa, za ka dinga ganin inda yake shiga. Ko da a ce mutum daga wani waje zai taho haka, zai iya turo maka da wannan ta yadda za ka bibiya ka ga ya ina yake yi abin nan, ya sauɗa hanya. Idan ya sauɗa hanya, za ka iya ka gyara masa, ka ce a ba nan za ka yi ba, ko a mashin ko a mota ko ma dai a menene. So mu ba mu fito da wannan hanyar domin mu cutar da wani ba, kuma ba ma so wani ya aiki da wannan domin ya cutar da wani. Kawai mun nuna muku ne ta yadda za ku taimaki kanku, ku taimaki yan uwanku, ku taimaki wasu ma naku. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Dan Allah duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyon ya danna mana liking, sannan kuma muna roƙon ku da ku je ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda idan muka sa wani sabon bidiyon za a sanar da ku. Mun gode.